Ake ci gaba da cece kuce kan zargin kafa hukumar nan ta bogi, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta nemi shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da yi mata ƙarin bayani kan zargin da ake masa da karɓar cin hanci wajen kafa waccan hukuma. Wannan dambarwa dai na zuwa ne daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke bawa hukumar ta ICPC kwanaki 30 da ta bankaɗo dukkanin wani kulli da ake zargin an yi wajen ƙirƙirar waccan ma'aikata tare da gurfanar da wanda aka samu a gaban kotu. Wasu 'yan siyasa sun fara bayyana shirin sunayen sauyin shekar siyasa bayan da suka yi zargin an yi watsi da su, duk kuwa da irin gudunmuwar da suke ikirarin sun bayar wajen kaiwa ga nasarar wasu kujerun jam'iyyar APC. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashe na 39 ya ba su dama. Yana ke ci gaba da cece kuce kan zargin kafa hukumar nan ta bogi, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta nemi shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila yi mata ƙarin bayani kan zargin da ake masa da karɓar cin hanci wajen kafa waccan hukuma ta bogi. Da yake tabbatar da manema labarai batun neman ba'asin hukumar, lauyan Gbajabiamila Barista GT Ogunye ya ce sun karɓi takardar da ke ɗauke da buƙatar ƙarin bayani kan tarin zarge-zargen da ke da alaƙa da shugaban ma'aikatan na fadar shugaban ƙasa. A cewar ICPC, wanda ake zargi da naɗa kansa a matsayin darakta janar na hukumar, Adeniyi Adeyemi, ya zargi Gbajabiamila da dafe naira miliyan 400 domin ɗarewa wannan matsayi a hukumar da ake ci gaba da maganganu kan sahihancinta. Haka kuma Adeyemi ya ce baya ga waɗancan kuɗaɗe, ana zargin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar ya nemi kaso 48 na kuɗaɗen da ake warewa hukumar da yawan su ya haura naira biliyan 27, abin da kawo yanzu tuni shugaban ma'aikatan na fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ke baranta kansa da waɗannan zarge-zarge. Waɗannan barwa dai yana zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke bawa hukumar ta ICPC kwanaki 30 da ta gano inda zancen ya samo asali tare da fito da duk wani kulli da ake zargin an yi tare da gurfanar da duk wanda aka samu a gaban kotu. To wannan kenan. Idan muka da harkokin 'yan siyasa kuwa, lamura ne ke ci gaba da kan kama tsakanin 'yan siyasar da ke ci gaba da mika buƙatar ɗaukin masu zaɓe a shekara ta 2027 domin ganin sun dace da ra'ayinsu wajen dafe waccan dama. Bar wannan shiri da ziyarar da wakilcin waɗanda suka nemi yin takarar 'yan majalisar jiha a ƙananan hukumar jihar Jigawa 27 da suka kai wa Dr. Musa Adam Majiya tare da bashi uban ƙungiya a wani mataki na tabbatar da ƙudurinsu na yin jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, kamar yadda shugaban ƙungiyar Kwamar Muhammad Babangida Muhammad ke bayyanawa.
Allah ya ɗauki wanda aka ɗauka, kuma sauran guda shida ko bakwai ko zuwa 10 suna nan. To idan kenan guda 10 nan suka haɗu, zuwan local government ɗin zai zo cikin sauƙi, mutum ɗaya ma zai iya kawowa. To a wannan muna da multiplicity na wannan, ka je wata local government ɗin mutum 30, wata mutum 20. To sai muke ganin wannan ƙungiyar idan muka bari ba a haɗa kan mutanen nan ba, an yi gwagwarmayar siyasa da su don a gudu tare a tsira tare, ba ƙaramar asara aka yi ba a siyasa. To wannan shine babban dalilin da yasa aka kafa wannan ƙungiya, kuma muna fata kamar yadda ka saba goyon 'yan jam'iyya, tallafawa 'yan jam'iyya, ba su lokaci da sauraron su. Wannan ƙungiyar kamar da ka saurare mu, muna fatan duk lokacin da muke da buƙatar gudunmuwarka da taimakonka don ci gaban jam'iyyar APC, don taimakon mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Malam Umar Namadi Dan Modi da kuma duk 'yan takararmu na sanatoci, members House of Reps da State House of Assembly, za ka ba mu gudunmawa. A wannan ƙungiyar ranka shirya muna da structure a kowace local government. Kowace local government akwai mutane, mun san mutanen, kuma muna da database comprehensive na duk wanda suka yi takara. Saboda haka ko neman mutum ake aka tuntuɓe mu ba zai ba mu wahala ba, za mu nemo kayan. Duk mun zama 'yan uwa a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Bayan jawabin nasa sai Dr. Musa Adam Majiya ke bayyana godiyarsa da wannan ƙungiya bisa bayyana shi a matsayin guda daga cikin jagoran da aka amince su jagoranci gudanar da ayyukanta.
Na ji daɗi kuma zan muku godiya ta musamman da kuka mun kyakkyawar shaida cewar zan iya amsa gayyata ku kuka sa sunana a cikin wanda za ku fara tuntuɓa. Babu da zan ce muku sai dai Allah saka da alheri. Amma kamar yadda babanmu, yayanmu, cikin kuma tafiyar siyasa kakanmu ya yi bayani, ita gwagwarmaya ba a yin ta da wasa, ba ta siyasa ba, ta komai ba.
Duk abin da zai amfani al'umma a cikin rayuwarsu, to ba a samun sa cikin sauƙi. Ina amfani da wannan lokaci na ba ku haƙuri da kuma kowa ya jajirce. Hausa suka ce yanzu ma aka fara, domin daga cikin ku nan kowanne ɗaya yana da muhimmanci a cikin society ɗin shi, tunda har mutum ya kai matsayin da zai ce zai nemi takarar majalisa, to ko ta kansila ce zai nema, to a taƙaice yana da mutum 10. To a wannan level ɗin naku, a taƙaice kowa area yana da mutum 100. In muka samu 10 a cikin ku, to a taƙaice mun samu mutum 1000. In muka samu mutum 100, mun samu mutum miliyan 1. To saboda haka maganar wannan ƙungiya taku ba a bar dubawa a jefar bace, saboda haka kuna da tasiri a cikin tafiyar al'umma, kowanne a yankinsa. Kuma na ji daɗi da ku fito daga mabambantan gurare. Wannan shine zai ba da sha'awar cewar ko a wanne area muna da fila. Kuma da wannan kuma nake so in ba ku haƙuri, su waɗannan Allah ya ba, ku rungume su, mu je mu taya su, ba mu san mu ma goban mu abin da ta kawo.
Dakta Musa da Majiya kenan. Tunda muna kan wannan batu na ziyara, mu leƙa jami'ar adawa ta ADC wajen ziyarar da al'ummar mazaɓar Sirko da ke yankin karamar hukumar Birnin Kudu suka kai wa ɗan takarar majalisar jihar yankin a jam'iyyar ta ADC, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, domin jaddada goyon bayan su, kamar yadda jagoran wannan tawaga Aminu Lura Sabuwa ke bayyanawa.
Kuma yadda muka zo wajen wannan shugabanmu mai mutane, ba ma wai ta Birnin Kudu, state state ma muna jin labari ana tallansa. Yawwa, kuma ya riga wannan ya fi ƙarfin ne, to amma kawai shi ya ce zai iya jagoranta talakawa haka, kuma mutum mai mutane ne. Mata za ka je ka wuce a gari sai ka ji ana cewa wai waye ne Bashir Mango, ko ba haka ba ne? Yau kuma saboda ya jajirce kuma yana son wannan, mata kuma sun fi 100 yanzu, suna nan 200, sun ce su ba wanda za su yi in ba Bashir Mango ba. Yawwa, kuma muna neman alfarma a wajen kamalan Bashir Mango, a nema mana dan Allah mu samu yanda za a je a yi musu ƙuri'u dan Allah da Annabi. Kuma sun ce ba gudu ba ja da baya, Allah ya da su Bashir Mango za su, kuma da yara ƙanana da manya dukka suna goyon ba mu. Kuma yanda muka zo zugan nan, wallahi wasu an musu uzuri saboda yanayin harkar damina, amma kullum muna neman alfarma a wajen malaman mu, an yi sallah dan Allah ringa taya mu da addu'a, saboda wannan bawan Allah wanda Allah ya ba mu sa, Allah ya jajirce mana ya ba mu, wallahi sai dai mu gode wa Ubangiji, wallahi Allah. Kuma Mansur, ai Malam Bayar Mango ya kwantar da hankalinsa, ƙarfe 12 yayi yawa maza ya kuma wannan bawan Allah wanda aka ba mu su Mansur, an Allah ya yarda muna nan ba gudu ba ja da ba. Bayar Mango ba iya maza ba Surko, kafi ƙarfin iya maza ba Surko. Wallahi gurare da yawa muna nan muna shiga, kuma ka riga kai wannan Surko amana ce, ko baka je ba wallahi mu mun riga mun gama ma komai wallahi.
Aminu Lura Sabuwa kenan. Mulkan yankin ƙananan hukumar Takai da Sumaila da ke jihar Kano domin ɗauko yaban Kabiru Suleiman mai lakabin Ladan Alkhairi ga wasu jagorin jam'iyyar su ta NDC bisa irin hidimar da suke a wancan yanki.
Karkashin waɗannan manyan bayan Allah kamar Sardauna da shi Abbas Obasaraki, duba da yadda suke taimakon al'umma left a right, hagun da dama. Mutanen nan ba su je kan kujerar mulki ba ma, ka duba yadda suke yi tiritiri da al'umma. Ka ɗauka Abbas Obasaraki yanzu yana da ma'aikata a ƙarƙashin sa akalla mutum 200 da wani abu. A ɗauka Sardauna a lokacin da ya wuce, wata 2 da ya wuce, ya ɗau nauyin masu aiki na ciwon ido sama da mutum 800. Sai ka ɗauka ya ɗau nauyin masu aiki na kwamfuta wanda kowanne ya fita da certificate original mutum 400 da wani abu. Wannan abun ya kamata mu dinga yabawa, mu dinga duba da waɗanda za mu tura wakilci a yankinmu na ƙaramar hukumar Takai da Sumaila.
Lado, wani fa zai ce kamar salo ne na buƙata ga su 'yan dangwale, da idan buƙata ta zo wataƙila Lado ma ya zo yana cigiyar waɗannan bayan.
Ai mai kamar zuwa kan aika sayan nagari da kuɗi gida. An dai buƙatar ka za ta sa ka zo ka taimaki al'umma, ai haka ake so. Duba da yadda za ka tura mutum da buƙatar tasa da buƙatar taka duk bata biya ba. Yanzu ka ɗauka ɗan majalisar jiha, duk shekara ana ba shi constituency project naira miliyan 200 da wani abu. Ka ɗauka ɗan majalisar tarayya, abinda aka ba su miliyan dubu dubu, ya zo ya nuna mana aikin naira miliyan 10 daga Takai zuwa Sumaila. Ɗan majalisar jiha ya nuna mana aiki na naira miliyan 10, borehole ko tuka tuka ko gyaran masallaci na naira miliyan 10 a cikin naira miliyan 200 da ake bai duk shekara. In dai buƙatar ka za ta sa ka zo ka biya buƙatar wasu, yayi da yanzu an rage wasu ayyukan a Najeriya.
Kabiru Suleiman Ladan Alkhairi kenan. Idan muka da jihar Jigawa kuwa, kamfanin jaridar Track Newspaper Kaduna ne ya karrama shugaban ƙungiyar fallan na jihar Jigawa, Suleiman Ibrahim Bakin Jeje, kamar yadda babban editan jaridar Comrade Ahmad Munga ke bayyana dalilan Su na wannan karramawa.
Saboda mutum ne wanda jajirtacce, mutum ne wanda alkhairinsa ya wuce da kake tunani, ya taimaki matasa tun kafin ya zo Faldan, mutum ne na kowa da kowa. To daga wani abubuwan da yake da kuma empowering matasa da yake, especially ita kanta Faldan din ƙungiya ce ta matasa. So muna yaba masa sosai, kuma wannan kamfanin jaridan tana alfahari da irin su. Dalilin da yasa kenan muka karrama shi da wannan award din taso tun daga garin Kaduna na kawo masa wannan award din da kuma kofin jarida, saboda mu karrama shi, mu nuna mu ƙara masa ƙarfin gwiwa. Ka san duk abin da kake na alheri ba ka samu support, ba mai zuwa ce ka kyauta ko ya ko ka gode baka go ko abin nan, to kaga sai ga to abin bai da amfani, ba za ka ci gaba da yi ba. To I'm sure this kind of award zai ƙara boosting ɗinsa, ya ƙara ƙwazo, ya ƙara bada himma, kuma ya ci gaba da taimaka matasa da each and every cranny of Nigeria.
Ban mika wannan karramawa ga shugaban ƙungiyar ta Faldan, Suleiman Ibrahim, ya bayyana jin daɗin sada wannan yabo bisa irin ayyukan da ya ce suna gudanarwa a fagen yada labarai.
Gaskiya na ji daɗi, kuma shi wannan gidan jarida muna gode masa, muna gode masa. Allah Ubangiji ya saka mara alkhairi, domin irin wannan kusan su suke fitowa da ainihin wannan gundarin wannan ƙungiyar ma, don ma kowa ma a santa, domin irin wannan gidan jaridar su za su baza ta a cikin takardu, za su baza ta a kafafen yada labarai, za su baza ta a midiyoyi, wadda duk wadda yake Najeriya, ba ma Najeriya ba, har waje kowa zai san wannan jarida. Saboda haka wannan shugaban wannan jarida da har ya sahale aka buga wannan jarida ta a bani wannan award, muna gode masa, muna gode masa. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya sa daga wannan ya zo ya bawa mai girma gwamna, domin mu shine uba a gare mu, duk abin da ya ce mana da shi muke aiki. Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya, Allah saka masa da alkhairi.
Suleiman Ibrahim kenan. Kan wannan gaba ne muka jiyo saƙon yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da 'yan kasuwar bakin babban asibitin Dutse ke yi sakamakon ziyarar duba aiki da ya kai. Ga dai kalaman Ɗahira Abba Kaci.
Ziyara da ya yi ta asibiti General, muka ga irin yadda al'umma suka fito suka yi dafifi domin ci gaban zaman mu na 'yan kasuwa a bakin asibiti. Na zo in masa godiya da ban gajiya. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya, kuma muna fata 2027 ba mu da wani ɗan takara wanda ya wuce shi.
Kamar dai kun samu tabbacin cewa ba za a tashe ku ba.
To ai duk wanda ya ce zo ka ci tuwo, ai ya fi tuwon daɗi. Duk wanda ya ce ka zauna ka nemi abinci, ai ya fi wanda ya ce zai kore ka. Don haka muna kira ga al'ummar 'yan kasuwa na bakin asibiti, ku fito ku karewa gwamna da fifi 100%, ku yi mar dafifin da wanda ya fice na wannan ziyarar da ya ta asibiti ta zuwa wannan kallon aikin da ya zo yi. Wannan nake kira ga al'umma, muna fatan gwamna Allah ya sa ya gama lafiya, kuma muna masa addu'a ta alkhairi a madadin al'ummar 'yan kasuwa na bakin asibiti.
Kamar kun yarda da nagartar gwamna ɗin wajen sake bashi dama a karo na biyu?
Abin da ake mana mata ake cewa gahi nan gwamnatin taku za ta tashe ku. To kuma yau an wayi gari abin mun ji daga mai dahir, duk waɗancan masu tsoma suna yi ne don su taɓa gwamna. Muna wa gwamna fata na alkhairi, kuma muna masa addu'ar Allah ya ƙara kare shi, kuma waɗanda suke so su gwautar da gwamnati daga kan hanya, Allah kar ya ba su dama.
Ɗahira Abba Kaci kenan. Na ganki karamar hukumar Buji domin ɗauko yaban Alhaji Ɗan Kana Sabo ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da kuma nagartar shugaban karamar hukumarsa.
Dangane da hanyar da ya gyara mana daga Girmu zuwa Sara. Ibrahim Sami Turaki ne ya yi ta zo ya gyara mana ita. Ko da dare zaka iya gudu ko baka da fitila, alhamdulillah. Nasarori na mai girma gwamna da ake samu a APC, ga nan shugaban karamar hukumar Bojima Najibullahi Falal Tukur Gantsa yana ta aikace aikace, ya yi famfo a Jigar Mesa, ya yi a Shinkani, duk ƙauyukan Fulani ne, kuma ya yi makaranta nomadic a Wuro Waila, ya yi makaranta a Gamani, garin Gamani. Hatta ma wannan makarantar da ya yi ita ma ta Fulani ce, ya ba shugaban tsohon shugaban jam'iyyar APC kuma tsohon shugaban local government Hudu Babangida, shi aka ba kuɗi. Saboda haka a nawa tunani Fulaninmu su ƙaunaci mai ƙaunar su, kuma su fito a yi rijista kwai da kwarkwata, domin bana mantawa mai girma gwamna da kansa ya ce a zaɓi shugaban da yake cika muku alkawari, kuma ku kada shugaban da bai cika muku alkawari ta hanyar ƙwarewarku da kuma wayewarku da guri'ar. Haka mai girma gwamna ya faɗa.
Amma karamar hukumar Bujan ana jin kace na ce kuna ganin cewa hakan aka tafi ba za ku sha ruwa ba?
Ni ina kira ga shugabannin karamar hukumar Boji. Wannan Najib ɗin nan, tunda shi Allah ya ba nasara ga shugabancin nan, ina kira ga jagororin Boji daga kan yadda duk wani wanda ya sawa ne a zo a haɗa kai da shi shugaban karamar hukuma, domin shi abin da yasa ake ta takaddaman nan da shi, abin da su waɗanda suke takaddama da shi Najib chairman ɗin Boji ya ɗauki wannan kuɗi na al'ummar karamar hukumar Boji a Gana Masgo ya je ɗaki a kasa da shi.
Ke zargi kenan.
Muke zargi kenan. Inda yayi Haka da wannan kashe na ce duk ba za a yi a iya tunaninmu, shi kuma bai yarda da haka ba.
Alhaji Dankana Sabo kenan. Tunda muna kan wannan gaba, mu leƙa garin Kaca da ke yankin karamar hukumar Dutse wajen ɗauko yaban Ya'u Nuhu Kaca da ke yi wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, baya ga shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa Dr. Siba Abdullahi.
Da ya ɗauki Malam Siba Abdullahi da ke garin Kaca ya naɗa shi a kan kujerar local government ta Dutse, kuma har ya kai ga mataki ya bashi algon na ciyamomin jihar Jigawa.
Wani zai ci tsohon nan ce.
Da ya zo yake mana ayyuka na alkhairi a gari. A yanzu haka yana nan yana ta mana aiki na alkhairi, ya zo ya haɗa sola a Dindibis na masallaci, ya yi rumfunan kasuwa a Dindibis. Akwai layukan da ruwa in an yi basa biyuwa, ya zo ya cike shi a garin Dindibis. Hakan aka koma Zangon Buji, ba su da asibiti, ya zo ya gina musu asibiti, ya yi masallaci da dai taimaka mutane da yake.
Ba a ce kara ce kawai ta yana ɗan garin ku.
Ba wani magana kara, shi dama mutumin kirki ne tun kafin ya hau ciyaman, ko taimako ne a aljihunsa yana zuwa yana ɗauka yana bai mutane, har kuma Allah ya kai shi wannan matsayi. Haka in aka koma Buju, nan ma ya je ya yi musu aiki, ya haɗa musu sola a masallacin Buju da komai. Yanzu ba ruwansu ko da wuta ko ba wuta, ko da yaushe wuta tana nan a masallaci ana sallah. Haka ya yi musu burtsatse, burtsatsen ma ba ma a buɗe shi ba a yanzu haka. Haka in ka dawo Mai Ƙurunƙus, garinsa kenan Kaca, yana nan yanzu haka ya ɗau hanya daga Dindibis zuwa Kaca ana yin ta.
Wai kwanaki ba wani ana ji yana korafin cewa aikin hanya baya tafiya ba?
Aikin hanya yana nan yana tafiya. A yau haka ma nan da na taho da na biyo ta gurin su suna yin aikin hanya, kuma aiki ya yi nisa sosai, nesa ba kusa biyan da mutane ba sa tunani. Akwai aikin NEPA da a yanzu haka hima ana nan ana aikin transformer, za a zo a saka ta, kuma an gama wayarin ɗinta cikin gari ko ina so yake, kuma Allah da ya ta tafi ta je ta haɗe da ta Buju.
Ya'u Nuhu Kaca kenan. Daga jami'ar hamayya ta PDP, matasan jam'iyyar ne yake shaida irin manufofin sabuwar ƙungiyar da suka buɗe mai suna Santuraki Youth Mobilization Team da suka buɗe domin gudanar da ayyukan ɗan takarar gwamnan jam'iyyar, kamar yadda shugaban ƙungiyar Kwamar Ibrahim Usman mai rakabin MD Bra ke bayyanawa.
Kungiya ce wacce take da manufofi masu kyau don ci gaban jihar Jigawa da al'umma gaba ɗaya, musamman matasa. Matasa, wannan dama ta ku ce fa. Ku zo, muna da wannan ƙungiya, kowanne local government akwai branch nata da kuma jiha gaba ɗaya. Sannan kuma muna da group na WhatsApp da muke tura manufofin wannan ƙungiya a ciki. Baya da haka kuma muna da Facebook na group na Facebook na Central Civilization Team da ake tura abubuwa a ciki a cikin wannan ƙungiya. So da haka matasa, wannan ƙungiya ta ku ce, muna kiran ku ku zo ku jona mana wannan ƙungiya kan lokaci ya kure, ko kuma ka zo kai da na sani ka ce baka ji ba. Eh, muna makowa fatan alkhairi, saboda mu al'ummar Jigawa muna tafiya tsintsiya madaurin ki ɗaya ne, muna tafiya da murya ɗaya, kuma duk na ɗan Jigawa yake akwai ɗa, akwai ladabi a tare da su. Sannan kuma muna kiran ku musamman matasa, da Allah a je a yi katin zaɓe, saboda katin zaɓe ne kaɗai halattacciyar hanyar a demokuraɗiyya da zaka canza shugaban da kake ga bai ma adalci ba. Kuma katin zaɓen nan ya zama yana nan wireless, a hannu ake yin sa. Za ka yi a wayanka, za ka yi a local government ɗinka, za ka yi a state, za ka yi a duk inda kake daga Najeriya. Za ka yi matuƙar ka faɗi state naka da polling unit naka, so za ka iya ma ka zo ka karɓa a local government ɗinka ka yi zaɓe da shi. So muna welcoming kowa da kowa, kar ku bar wannan dama ta wuce ku matasa.
Kamar Ibrahim Usman kenan. Daga jami'ar ta PDP, shi ma matashin Shukura na Hausawa bayyana mamakin sa yake bisa salon jagorancin jam'iyyar APC, baya ga yabawa shugaban matan jam'iyyar su ta PDP ta jihar Jigawa.
Ina mai tabbatar maka a Jigawa kai ba za ka ina wani project wanda aka gama shi aka yi tangibly a gwamnatin jihar Jigawa. Yau hisa muke ga 'yan jihar Jigawa a fito a zaɓi jam'iyyar PDP, don jam'iyyar PDP ita ke da tsare-tsare, take da manufa, take da Ba wai tallan gwani nake ba, ina gaya maka abin da ya dace da 'yan jihar Jigawa ne.
Tallata ka gwanin kake.
Abin da muke so ku gane, sanda gwamnatin Sulami da yake gabatar da gwamnatinsa, ba magana shugaban kasa muke ko sanata ko no, kawai magana ake ta gwamna. Shi kansa gwamnan zai riƙe jihar. Wannan tsirin gwamnatin muke fata wanda idan Allah ya kawo Santurakin Dutse, iya da mashawarta, iya da masu faɗa masa, iya da masu tsora shi akan daidai. Yau ka duba woman leader tamu ta jam'iyyar PDP, Hajiya Gimbiyar Garki. Wannan woman leader tamu ta shirya, mace mai kamar maza.
Ana cewa fa jam'iyyar taku babu ita ba.
Ina mai tabbatar maka, amma tarihi ba a taɓa yin woman leader wacce ta kai wannan Gimbiyar Garki Hajiya Murja ɗin ba. Wannan Gimbiyar Garkin kana ganin ta, ta riƙe matasa, ta riƙe dattawa, ta riƙe matan jiha. Muna so jam'iyyar PDP a jihar Jigawa a ƙara ba wa mata dama, don mata su ne ƙashin bayan zaɓe da 'yan takarkarinmu da shugabancin jam'iyya a ɗauki.
Kinoyi karkata kaf a dankawa ita kanta wannan woman leader. Yau ka duba bayar Allah nan ta sadaukar da kuɗinta, ka duba bayar Allah nan ta siyo motoci, ta sai a da sau. Yau ka duba, za a zo Dutse, za a wanki mutum akalla mutum 1,057 a ƙaramar hukumar Dutse, wanda sun tukurin su mata ne da matasa. A tarihin Garkin nan ba a taɓa yin wani ɗan majalisa ko shugaban ƙaramar hukuma wanda ya biya scholarship ba, sai da aka ji gimbiyar Garki ta fito tana taimakon al'umma, wai shi ne aka zo da wani salon yaudara, wai za a biya 'yan Garki scholarship.
Shukura na Hausawa kenan. Mu sake koma jami'ar APC domin ɗauko korafin guda daga cikin 'ya'yan jami'ar APC, Lurwana Sale Hausawa, kan irin gudunmuwar da ya ci ya bawa jam'iyyar a baya, yanzu kuma ake ƙoƙarin watsi da shi.
Mu muka tsaya tsewar daka, muka kafa, muka tsare a akwatin Hausawa, muka zo aka yi zaɓe na kujerar Tasi'u Soja da mai girma gwamna, muka goyi akwatin a bayan mashin ɗina, muka kai mazaɓar Madobi, muka kayi, muka ajiye. Da muka dawo, na dawo gida na ajiye mahina, 'yan adawa suka zo suka ragargaje min mashin. Amma na tura a gaya wa wa'anda suke zagaye da mai girma Honorable Tasi'u, na tura su yi masa bayani akan halin da nake ciki, shiru kamar an aiki bawa garin su.
Kamar dai kana ƙoƙarin cewa saƙonka baka da tabbacin ya je wajensa ko bai je ba, in dai bai je ba ma ga saƙo ka aika kenan.
Saboda na yi ƙoƙarin in gan shi, abin ya ci tura, na aika saƙon bai same shi ba. Shine nan na zo ni gidan rediyo Freedom don in sanar da cewa ga halin da nake ciki. Saboda haka idan an duba mun wannan al'amura nawa, to shikenan.
Wani ƙalubale ka shiga misali bayan yin wannan abin kawai?
Ƙalubalen da na shiga, a ƙasa nake tafiya, ba ni da abin hawa. Dama a caɓa nake da mashin ɗin, ba abin da nake yi sai a caɓa. Yanzu kuma gaba ɗaya ba abin da nake yi. Na yi makaranta ma takardun suna nan a ƙasa, ba aiki ba.
Wata matsaya kake so ka cimma yanzu?
A taimake ni akan wannan hali da na shiga akan zaɓen mai girma gwamna da Honorable Tasi'u Soja, domin a zaɓen su na rasa mashin ɗina wanda nake cin abinci da
Rona Sale Hausawa kenan. Da ƙarshen jami'ar ta APC, shi ma Mansur Siraja Akarami wani sako yake ɗauke da shi dangane da irin kulawar da ake bawa ɗaliban yankin sa bayan ikirarin da ake na tallafa harkokin karatunsu, amma ya fara ne da ya ba ayyukan gwamna Malam Umar Namadi.
Daga ciki akwai hanya ta da ake yi daga garin Kangire zuwa garin Bigida. Wannan abu ne wanda yake shafar mutanenmu na karkara, musamman manoma kai tsaye, domin an sauƙaƙa musu shigar da taki da fito da amfanin da aka noma. Waɗannan yana daga cikin mahimman abubuwan da ake yi domin bunƙasa ƙauyuka kai tsaye, kuma insha Allah 2027 takaci baya da harkar ilimi da kuma harkar lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Game da local government ta garin Birnin Kudu, akwai program da aka yi proposing da za a ba ɗalibai dama su IJMB a FUD. Local government ta ɗauki mutum 62. Daga cikin mutum 62, each student akwai 80,000 plus 35,000 exam fee. Daga cikin 60,000 ɗin nan, waɗanda suka yi documentation mutum 41 ne, amma waɗanda suka kai ga sun gama wannan karatu mutum 24 ne, ma'ana wanda suka yi final exam. Throughout first semester, local government bata bawa waɗannan ɗaliban nata accommodation ba, bata biya ba, bata na sama musu ba. Haka suka ringa faɗi tashi dai ɗakin abokai da sauran wurare suna kwana suka gama, sai aka kai ga an gama wannan first semester. Baya da mu mun sani kamar Sule Tankarkar da Kiri Kasamma, bayan accommodation da aka tanada tun a lokacin da ya dace, har feeding suna musu. Da haka dole a jinjina wa waɗannan shugabanni na wannan local government da kuma sauran waɗanda suka biyo bayan su da aikin alkhairi irin waɗannan wa mutanen su. Ba abin takaici sai ga wani mutum sai ya zo yana posta cewa sun biya wa ɗaliban karamar hukumar Birnin Kudu accommodation for the first semester, then for the second semester masu biya. Wannan ba gaskiya ba ne. Kadai sai da aka yi wata 6 suka biya school accommodation. Saboda haka wannan al'amari ne abin takaici, kuma muna kira ga shugabanni a yi ƙoƙari a inganta harkar ilimi domin mu samu sauƙi da kuma rangwame daga rate of out of school da muke da shi a faɗin jiha.
Mansur Siraji Akarami kenan. Mu sake koma jami'ar ADC domin ɗauko saƙon Yakubu Yawo bakin jeji wajen fayyace nagartar ɗan takarar sanata na shi ya Jigawa ta Tsakiya, baya ga sauran batutuwa irin na siyasa.
Yau a Jigawa ta Tsakiya akwai mutanen da za su ɗauko tallan tsintsiya su dinga tallata ta yanki-yanki. Face da al'umma ba sa so, sun nuna ba sa so, ana nema a yi musu fin ƙarfi, a yi musu ƙarfa-ƙarfa. SP iyali a yankin Jigawa ta Tsakiya.
Amma kuma kai me naka a ciki tunda baka jam'iyyar?
To mutane ne suka ce ba sa so, to tunda mutane ba sa so sai a ƙyale su. Na zaɓe mai zuwa fa ba zaɓe ne na falo ba. Yadda aka ɗauko ɗan takarar sanatan Jigawa ta Tsakiya a jam'iyyar APC aka je aka naɗa shi a falo.
Haka aka yi a matakin rep zuwa matakin ɗan majalisar jiha. Mu dai mun tabbatar 'yan takarkarinmu zaɓe aka yi ƙato bayan ƙato, kuma Barayan Dutse shine sanatan gobe in Allah ya To nawa gwanin, misali ɗan APC ma yana talla nawa gwanin.
Kawai naka gwanin ka zo tallatawa.
Baraya fa shine taimakawa 'yan makaranta, shine taimakawa dukkanin wasu nakasassu, shine ba da gudunmawa sassa sassa. Baraya fa shine zai ɗau gudunmawar naira miliyan 2, naira miliyan 3, naira 500,000 ya kyautatawa al'umma.
Amma ban buƙata ga jefi ga al'umma ba.
Babu wata buƙata, lokacin da bukatarsa bata tashi ba ma ya zo ya taimaka wa al'umma, kuma mu ne muka zakulo shi ya zo ya riƙe mana Jigawa ta Tsakiya, tunda Mantau ba zai iya ba.
Kuna ganin cewa zai iya?
Barayan Dutse in Allah ya yarda zai riƙe Jigawa ta Tsakiya daga nan har matakin gwamnan jihar Jigawa.
Yakubu Yawo Bakin Jeji kenan. Makarkare da saƙon jajen ɗan takarar majalisar jiha na jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, bisa faruwar ibtila'in kifewar kwale-kwale a yankin ƙaramar hukumar Ringim.
Wannan hatsarin jirgi Allah Ubangiji ne ya kawo shi. Ubangiji Allah sa 'yan uwan musulmi da suka mutu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ba wa 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu haƙuri. Ubangiji Allah ka yafe musu. Allah ka yi musu rahama. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Kullu nafsin za'iqatul maut, a duka mai rai mamaci ne. Ubangiji Allah karɓi shahadar wa'annan bayan Allah domin shahidai ne. Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu, Allah ka ƙara 'yan uwa da abokan arziki haƙuri. Allah kuma ka ceci ƙasar mu, ka ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ka ceci jihar mu, ka ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba kana hukumar lafiya da zaman lafiya. Dukkanin musulmi bukatun kowa na alkhairi duniya da kiyama Allah ka biya masa. Ubangiji Allah ka shiga lamarin, Allah ka tallafa mana duk abin da zai dame mu, Allah ka mai maganin sa alfarma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Dan takarar gwamnan jihar Jigawa na ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC, Alhaji Sabo Muhammad na Kudu, yana ƙara mika ta'aziyya ga iyayen wa'annan bayan Allah da 'yan uwa da abokan arziki. Allah ya musu rahama, Allah ya ci kansu. Ba zan bari wannan sai na mika saƙon dubiya ga na Maliya mai nama da ya game da hatsari wanda motar banki ta buge shi. Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tashi kafadarsa, Allah ya sa kafara.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Amara dukkan abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Ayuba Aminu Dutse. Kuna gaba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.